Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa a shafin nan na Bilkisu Umar Kaltungo. A ci gaba da gabatar muku da littattafan Hausa masu ƙayatarwa, a yau za mu fara gabatar muku da littafin nan ne mai suna Wuƙar Fawa, wadda Hajiya Hassana Abdullahi Hunkuyi, wato Mrs. Isa Buhari Yusuf, ta wallafa, da ke ƙumshe da labari mai ɗumbin faɗakarwa da kuma ilmantarwa a gefe guda kuma da bada nishaɗi. Na tashi zaune da ƙyar ina dube-duben ɗakin. Kantoci huɗu na gani a kowace kusurwan ɗakin. Kantar kusurwar gabas cike take da littattafai na addini, yayin da kantar yamma ke maƙare da nau'ukan magungunan musulunci, kama daga zaitun, habbatus sauda, man hulɓa, man tafarnuwa da kuma na'ana'a, ruwan kal, har da su shayin aljanu da turaren aljanu, ga su almiski. Lallai duk wanda ya shigo ɗakin nan muddin yana da aljanu, to ko sai sun fallasa kansu. Domin da zarar ka shiga ɗakin za ka ji wani irin ƙamshi ya daki hancinka. To daga nan za ka fara ganin jiri. Ko yanzu jiri ne ke ɗiba ta, na runtse ido na buɗe, inda na ga mutane uku sanye da jallabiya sun zagaye ni, kowannensu riƙe da Alƙur'ani. Na duba jikina, na gani sanye da riga da wando haɗi da hijabi duk na atamfa. A tsakiyar ɗakin kuwa teburi ne ɗauke da ƙaton rediyo yana fidda karatun Alƙur'anil Karim. Sannu, ya kike jin jikin naki yanzu? Malam ya tambaye ni cike da kulawa. A kasalance cikin dushashewar murya na amsa da sauƙi. Malam ya ci gaba da faɗin, abin da nake so shine ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai kuma samun ki. Amma ina son sanin wace ce Wuƙar Fawa. Ta ce ta san ki, ta san mahaifiyarki, ta san inda ɗiyarki take a halin yanzu. A kiɗime nake kallon malam, na tambayi kaina, ta san inda ɗiyata take? A fili kuwa kuka na ci gaba da rairawa. Malam, wallahi ni ba aljana ba ce, ka duba ƙafata babu ƙofato, sannan ni ba fatalwa ba ce. Ka yanka jikina za ka gani, kuma ni ba mayya ba ce, ban taɓa cin nama ba balle mutum. Malam ya dakatar da ni, na yarda da ke, amma so nake in ji wace ce ke. Sunana Sunaina, shekaruna 40 da haihuwa, ban taɓa yin aure ba, babu kuma wanda ya taɓa cewa yana sona. Da yawa wasu suna yi min kallon shu'umar, aljana, fatalwa, mayya, duk a dalilin Wuƙar Fawa. Malam, Wuƙar Fawa muguwa ce, kada ka yarda da duk abin da ta ce, domin ita ke aikata mugayen abubuwa sai kuma a ƙala min. Ni marainiya ce, ba uwa, ba uba. Ban girma tare da Lado da Hairi iyayena ba. Amma duk da hakan ban yi maraici ba, domin na taso na ƙarƙashin kulawar ƙanwar mahaifiyata Inna Sahura da mai gidanta Kawu Munkaila. Sun bani kulawa daidai gwargwado kamar yadda za su ba ma 'ya'yan cikinsu. Na taso cikin rashin tsoro da rashin tausayin ƙananan dabbobi, domin duk inda na ci karo da dabba sai na azabtar da. Akwai wata mage a gidanmu da ta haihu a cikin tufafina, na kwashi 'ya'yan na zubar a bola. Uwar kuma na yi mata dukan da ya sanadiyar mutuwar. Haka kuma akuyar kishiyar innata da ta cinye mana hatsi, na kama ta na yi mata kwallin barkono. Tsuntsaye kuwa ban san adadin da na kama su da ransu na fige ba. Kiyashi da tururuwa ba a batun asarar da na yi musu. Wata rana, inna da kishiyarta sun tafi unguwa suka bar mu ni da 'ya'yan kishiyar innata. A tsakiyar gidanmu akwai bishiyar cediya da mukan yi wasa a ƙarƙashin bishiyar. Akwai rami, na saka hannu cikin ramin na kwaso ƙwan maciji, sai na ga suna ta zuba ƙyalli haɗi da juya kansu da kansu. Hakan ya bani sha'awa matuƙa, take kuma na ji kwaɗayin cin ƙwai ya kama ni. Sai na dafa ƙwan muka cinye. Da farko kumfa ne ya riƙa fita daga bakunan yaran kamar dai sun ci dafi ko kuma maciji ne ya sare su a zahiri. A ranar ba su kwana ba sai a kushewa. Ni kuma tun daga lokacin na fara matsanancin ciwon ciki. Haka kawai sai in yi ta aman ƙwai ko kuma aman 'ya'yan macizai. Hakan bai hana ni ci gaba da azabtar da ƙananan dabbobi ba. Akwai ma lokacin da na kori kaɗangarun gidanmu na farfasa ƙoyayensu. Haka kuma akwai lokacin da na watsa ma tsaka ruwan zafi, take na faɗi sumammiya. Fatar jikina ya dinga saɓulewa kamar dai dankalin da ya nuna lugub. Inna ta kai ni gidan 'yan bori aka yi min girka. Na yi kamar na warke, sai ya zamana duk lokacin da zan yi bayan gida sai a ga ɗan maciji. Aka sake mai da ni gidan 'yan bori aka yi min girka karo na biyu, inda aka ce aljanan Wuƙar Fawa ce ke ɗaukan fansar abubuwan da muka yi mata ni da mahaifiyata. Makarin ta'asar da muka yi shine a sayi ƙwarya a cika ta da ƙwai, in je maraban hanya in ajiye, amma kada in kuskura in waiga.
Kawuna ya ƙi amincewa, to amma a ɓoye innata ta tursasa ni na je na aiwatar da ƙudurin. Bayan na ajiye ƙwaryan, sai na ji kawai ina son in waiga in ga me zai faru. Kwatsam sai na ga shirgegiyar wahainiya da shamɓalelin maciji sun ƙeto ƙasa. Kamar ƙiftawan ido suka haɗiye ƙwan nan duka. Daga nan suka shiga cikin ƙwaryar suka ɓace ɓat. A wannan ranar an ce a sume na wuni. Haka na taso da abubuwa na ban tsoro. Idan ana zaune sai in ɗauki wuƙa ko wani makami in nuna mutum in ce, dama a ce in ƙwala maka wannan abun. Ba zan rufe baki sai a ga abin ya tabbata. Akwai lokacin da na ɗauko tukunyar tafasasshen ruwan zafi na dubi innata na ce, dama in sheƙa miki wannan ruwan. Ban rufe baki ba aka ga ruwan zafi a jikinta, take fatarta ta saɓule. Dalilin kenan da kawuna ya yi ƙudurin kai ni wajen wani shahararren malami mai cire aljanu. Babu ɓata lokaci aka saka ranar tafiya. A ranar za mu tafi na je rijiya da nufin ɗebo ruwa da zan yi wanka. Sai na ji bakina yana faɗin, dama in faɗa rijiyar nan mana. Na faɗa cikin rijiyar tinjim, ina jin wasu daga cikin 'yan gidanmu suna ihun na faɗa rijiya. A kusa da rijiyar kishiyar innata ce ke surfe, sai kuma ta hana yaranta ci gaba da neman taimako. Faɗi take, ku barta ta mutu kowa ya huta da annoba. Yarinya kamar aljana ko mayya, kada wadda na ji ya ce Sunaina ta faɗa rijiya sai dare. Ta yadda ko an shiga sai dai a ɗauko gawarta. Fansa sanadin da ta yi na mutuwar 'ya'yana. Ga inna ta kwance cikin ɗaki magashiyan. Da a ce lafiyar talau za ta kawo min agaji, ko da kuwa ni ce sarauniyar mayun duniya. Ban tsinci kaina ba sai a ƙungurmin daji mai kama da sahara. Wani bafatake ya tsince ni, ya faɗa min ina kan iyakar Najeriya ne da Nijar. Shi kuma ɗan Najeriya ne. Gaba ɗaya sai na manta garinmu, daga nan muka shiga mota. A cikin motar da muke akwai raguna da tumakai. Wani rago ya yi ta lasar min jiki. Hakan ya tunzura ni. Har ban san lokacin da na nausa masa duka a kai ba. Take ƙahonsa ya fita fit ya faɗi matacce. Rigima sabuwa a tashar motar Ilela. Mai awaki ya ce sai na biya shi ragonsa. Maimakon in ba da haƙuri sai na dinga hauhawa kamar farashin kayan masarufi. Ko kuma kwaɓaɓɓiyar fulawa da ta je. 'Yan gaza gani suka zuga mai awaki har sai da aka kai ni gidan horon yara, saboda a lokacin ban isa zaman gidan yari ba. Ko a can ɗin ma zai mai musu ƙarfen ƙafa na yi, na zai mai musu kaɗangaren bakin tulu. Wuya kuwa babu wanda ban sha ba, amma kullum kamar ƙara min ƙiriniya ake yi. Akwai wani malamin islamiyyar mu a gidan horon yaran. Ya lura ba a cikin hayyacina nake yin wasu abubuwa ba. Sai ya ce gobe in shirya za a yi min ruƙiyya. Ana ta murna don ban san me ake nufi ba. Ba kai yin ruƙiyyan ba na waye gari na gani a wani wurin daban, ba gidan horon yara ba. Na fi shekara guda ina gararan ba a gari, ba ni da wani aiki sai bara. Ba ni da wajen kwana sai matattarar datti da bola. Malam, har kwana a makabarta na yi, ran nan ibtila'i ya faɗa min aka yi mun fyaɗe. Kuka ya ci ƙarfinta, ta yi ta yi tsawon 'yan mintuna ba tare da malam ya yi mata waƙafi ba. Bayan ta nutsu ta ci gaba da cewar, ban taɓa riskan kaina cikin tsananin baƙin ciki irin na wancan lokacin ba. Cikin shishsheƙan kuka ta ci gaba, ashe na samu ciki, na samu ciki sanadin wannan fyaɗe da aka min. Haka na ci gaba da walagigi, haɗi da gararan ba a lungu da saƙo na ƙauyuka da birane har ciki na ya isa haihuwa. Cikin dare na farka na gani cikin daji ina naƙuda, ban san adadin lokacin da na ɗauka ina naƙudar ba. Daga nan na suma, ban san abin da ya faru da ni ba. Na dai farka ne na ga gari ya waye, amma kuma sai na ganni babu ciki, babu alamar ciki, kuma babu abin da na haifa. A gajiya na fito cikin dokar dajin, kwatsam na yi arangama da wata mata ta zo samun ganyen magarya. Ta kai ni gidanta. Matar tana sana'ar dafa abinci ne, dangin abincin gargajiya irin su waina, ɗan wake, gauɗa da dai sauransu. Matar ta karrama ni iya karramawa domin ita ce ta tsaya tsayin daka wajen yin mun wankan jego har na tsawon kwana. Kwada ta tambayi labarina, sai na ɓoye mata gaskiyar lamarin. Tsoro na ɗaya kada ta ji haƙiƙanin labarina ta kore ni. Kawai abin da na faɗa mata shine na fito neman mijina ne sai na yi ɓari a hanya. Abin da na lura da shi game da al'amarin rayuwata shine a duk lokacin da zan shiga sabuwar rayuwa ta jin daɗi sai wani abu mummuna sai ya yi mugun yi min karan tsaye.
Kusan hakan ce ta kasance da ni a gidan mai ɗan wake, domin a cikin 'ya'yanta a kowace jini na bai haɗu da ita ba. Duk wanda ya zo siyan ɗan wake sai yarinyar ta ce, ni mai ya ce, ina ganin abin da mutum ya ci. Tabbas a lokacin da na kalli mutum sai in ga nau'in abincin da ya ci. Ban san yadda aka yi ta gano ina da wannan sirrin ba. Ganin yarinyar ta kafa min ƙahon zuƙa, ran nan sai na gwada mata rashin tausayi na. Na kama bakinta na murje haɗi da zaro mata ido. Idan kika kuma ce min mayya sai na kashe ki. Da safe ta tashi baki yayi tsawo kamar shantu. Da ƙyar take magana, ta faɗa wa mahaifiyarta ta ce na ce zan kashe ta. Allah da ikonsa a wannan rana ta rasu. Aka kai ni kotu, alƙali ya yanke min hukuncin zaman gidan yari. A can na yi tsawon shekaru 20. Ina ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wa afuwa sakamakon cutar corona. Kash mai sauraro, a nan za mu dasa aya. Sai kuma a shiri na gaba za mu ji ci gaban labarin Sunaina. A madadin mawallafiyar littafin Wuƙar Fawa Hajiya Hassana Abdullahi Hunkuyi, wato Mrs. Isa Buhari Yusuf, Bilkisu Umar Kaltungo da na karanto nake cewa mu kasance a shiri na gaba.